28 December, 28 December, come out Golden Village. 28 December, 28 December, come out Golden Village.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Makan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan abin da kuka kalla a gabana wato wani ɓangare ne na fim ɗin Sijjin 7. Wannan fim ɗin kada ka yarda ka kalla, kada ka yarda wani na kusa da kai, wani masoyin ka ya kalli wannan fim ɗin, saboda ba abin da ke cikin wannan fim ɗin face cutarwa. Mutane da yawa a duniya sun kalli wannan fim ɗin, amma wallahi sun yi nadama me yasa suka kalli wannan fim ɗin, saboda cuta da ɓarnar da ya gadar musu. A cikin wannan fim ɗin suna amfani da wasu kalmomi na sihiri, wanda kalmomin sihiri ne da gaske suke amfani da shi, kalmomi ne na kiran aljani suke amfani da shi a cikin fim ɗin. So yayin da kake kallon wannan fim ko, so kalmomin za su iya ma tasiri, zai iya sa aljani su cutar da kai, su wato yi maka ɓarna a cikin hankalinka ko a cikin harkokinka. Ma'ana aljani za su iya cutar da kai yayin da kake kallon wannan fim ɗin, saboda suna amfani da kalmomi na sihiri haƙiƙatan da gaske, wanda zai iya janyo aljani. Wannan kalmomin za su iya cutar da kai, su yi tasiri gare ka. To kada ka yarda ka kalli wannan fim ɗin ko ni na kusa da kai ya kalla, saboda ba abin da yake gadarwa face cuta da ɓarna da tsinuwa da la'anta. Kuma gashi yana shigowa cikin al'ummar mu, har na ma ga wasu matasa a TikTok suna cewa wallahi su sai sun kalli wannan fim ɗin. To su je su kalla. Mutane da yawa a duniya yayin da ake cewa kada a kalli wannan fim ɗin, kada a kalla, suka yi taurin kai suka je suka kalla. Amma daga baya wallahi kuka suke suna nadama, ina da a ce ba su kalli wannan fim ɗin ba, saboda cutar da ya gadar musu da ɓarnan da ya gadar musu. A wannan fim ɗin abin takaici kuma wai sun ɗauko sunansa ne a cikin Alkur'ani, sun ɗauko sunansa ne a cikin Alkur'ani, as-Sijjin. Ya zo cikin suratul Mutaffifin, Allah ta'ala ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum. Wato as-sijjin shine gurin da ake sanya littattafan kafurai da fajirai idan wato sun mutu, mutanen banza idan sun mutu littafin su akan kai wato sijjin, wato a can ƙasan bakwai. Ana akan je a ajiye littattafan kafurai da fajirai, mutanen banza idan sun mutu, littattafan da aka rubuta na ayyukansu da sauransu, duk ana akan je a ajiye zuwa ran tashin alkiyama. So a wannan fim ɗin sai suka saka masa suna da wato da wannan aya ɗin, suka ɗauko sunansa a cikin Alkur'ani, kuma ba abin da yake ciki face ɓarna da tallata sihiri. Saboda wato yanda fim ɗin ya ginu a shine wata tana son ɗan babbanta, tana son ɗan babbanta, so kawai sai ta masa sihiri domin ya saki matarsa, ya ƙaunace ta yadda take ƙaunarsa. Kaga wannan shine sihiru tafriq, ya zo ma cikin Alkur'ani ko fa yata'allamuna minhuma ma yufariquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wannan shi ake kira sihiru tafriq. To fim ɗin gabaki ɗaya dama ya ginu ne akan me? Sihiru tafriq. Wata tana son ɗan babbanta, sai ta masa sihiri don ya saki matarsa ya ƙaunace ta. To tallata sihiri ne a cikin fim ɗin, kuma suna amfani da kalmomin sihiri da gaske wanda mai kallon fim ɗin zai iya cutuwa. A sannan kuma daga ciki akwai wato haɗa a Kur'ani da music, haɗa Kur'ani da music, wanda wannan kaga ai izgilanci ne wa Kur'ani mai girma, ma'ana haɗa Kur'ani da waƙa da music. Sannan kuma akwai wai suna nuna azabar kabari, azaban kabari wai gashi ko kuma tambayan kabari, gashi wai mala'iku suna mutum tambaya a kabari, ga mala'iku na mutum tambaya a kabari. A kaga wannan bai dace ba, wannan bai dace da koyarwar musulunci ba, baka zo kana kwatanta mala'iku gashi suna mutum tambaya a cikin kabari. To suna wannan yani kwatanta mala'iku wai gashi suna mutum tambaya a cikin kabari. Ba abin da ke ciki dai face barna da koyar da sihiri. Dan haka wannan fim ɗin idan ka kalle sa wallahi ba abin da zai gadar maka face tsinuwa da la'anta da kuma cutarwa. Kuma wannan fim ɗin na shigowa cikin al'ummar mu, ya kamata ƴan uwa mu kiyaye saboda kada mu cutu. Muna fata Ubangiji Allah kare mu ya kare mana zuriyar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.